Kun ga jama'a, Facebook da kuke ganin shi, daga ina ya fito? Ya fito daga ƙasar America. A ƙasar America ma ya fito daga ina? Ya fito daga cikin California. A cikin California ya fito daga ina? Silicon Valley. Duk wani kamfani da ka sani da ƙasar America, in ka ji an ce ya fito daga Silicon Valley, to wannan abin ka je ka bincike akan shi, wani abu ne wanda yake da haɗaka da duniya. Misali, Facebook, YouTube, Google, Amazon, Tesla, Visa card, PayPal, kai ga su nan, kun ga su nan. Duk wa'annan duk da kake ganin su, duk wani kamfani da ka sani a duniya, su waye, dukka sun fito ga ina? Sun fito daga Silicon Valley. So haka zalika Pi Network shi ma daga can yake. Domin na ga na yi bidiyo, wani yana rubutu a ƙasan comment a ƙarya nake yi. So kai yanzu da ka je kai comment, mutane za su ma kallon daƙiƙi mahaukaci. Saboda mene? Na farko, baka je ka yi bincike akan abin da kaga ina magana ba. Domin na gaya muku, da abin da kaga na faɗa, kafin ka zo ka ƙaraita, je ka yi bincike. Domin wannan duniya da muke ciki, ba fa muna duniya da ka sani da ba ne ba. Lokacin mulkin Yar'adua ko lokacin mulkin Abacha ko lokacin mulkin Obasanjo, ba waya a lokacin da zaka danna ka duba in mutum ya magana. So ka je ka duba gani, Pi Network, Pi Coin da yake ganin shi, shi ma daga can yake. Ya fito daga ƙasar America, ya fito daga California, ya fito daga ina? Ya fito daga cikin shi ma Silicon Valley. So don haka kai yanzu naka ya rage. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Kamar yadda ka ga na gaya muku cewa wannan mining ɗin na mene, Interlink, shi ma ya fito daga can ne. Ya fito daga ƙasar America ne. Don haka kai sai ka zauna ka yi tunani. A ya dace in yi, domin ba su ce ka ba da kuɗi ba. Ba ce ka ba da kuɗi ba, ko sisi ba buƙata. Kai za ka zauna ga kana buƙatar kuɗi ko baka buƙatar kuɗi. Kamar yadda na kawo muku VeryChat. VeryChat Network, na gaya muku daga ƙasar South Korea yake. In kana tunanin ƙarya ne, je ka yi bincike. Ba da molan kai ba, an wuce lokacin molan kai. So aiki ya rage naka. Yanzu dai ga mining guda biyu. Wannan mining ɗin na Interlink, kana da lokacin da zaka fara shi. Mining na mene, na Berry, kana da lokacin da zaka fara shi. Pi Network wani mun daɗe muna yi. Idan kana buƙata, ka je cikin Play Store, ka je ka yi download ɗin Pi Network. Ga invitation code ɗina nan, ka sa Cizo waye gayyace ka, ka tabbatar da ka sa. In baka sa ba, ba za ka yi saurin tara shi ba. Dole kana buƙatar invitation code. In ka sa kai kaɗai za ka fara, so kafin ka tara guda ɗaya ma aiki ne. So kuma za ka iya siya a hannun wani wanda kaga bai san darajar shi ba, ko kuma yana buƙatar kuɗi, ka siya a hannun shi. So ina gaya ma, kakka kuskura a kai 2030 baka da wa'annan kwasa-kwasa. Domin idan aka yi 2030 baka da wannan kwasa-kwasan, to kana ruwa. Domin zaka je yawanci suna magana cewa Bitcoin, BTC. To BTC da ake magana, ai kowa ya sani BTC akwai abubuwan da babu akan shi, ba ai KYC ba, ba ai wane ne ba, akwai abubuwa da dama da ya karya dokar ƙasa, ƙasashe da dama ba za su karɓe shi ba. Amma Pi Network da su Sidra su ne wanda suka zo da daidai da wannan zamanin da muke ciki. Duk wani abin da ƙasa take bai karya dokar kowane ƙasa ba. So don haka ina mai jawo hankalinki ko ina mai jawo hankalinka, ka tabbatar da ka je ka buɗe Interlink. In ka buɗe Interlink, a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka buɗe Interlink. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka buɗe VeryChat Network. A ƙarshen bidiyon nan ka kalla, kuma ka tabbatar da ka yi share ɗin wannan dannan, ka danna sharing, ka yi sharing, ka danna wa mutane, ka sa a status don wani ya gani. So wa'annan kamfanonin kaga sun fito da ƙasar America, aka ce ma ga wani abu shi ma ya fito da ƙasar America, kuma sannan ka zauna kana wasa. So ni kamar yadda na gaya muku, na fita haƙƙin ku. Duk abin da nake kawo muku, bana kawo muku abin da zan ce a sa ka saje ka je ka sa kuɗinka, ko ki sai da kayan ɗakin shi ɗakin ki, ko ka sai da gonarka ko filinka ko gidanka, sannan a wayi gari an gudu da kuɗinka. Bana wannan abin. Wani abin da na kawo ma, na kawo ma ne don in taimake ka. Kuma nan gaba sai ka zo kana cewa Cizo, ai dalilin Cizo ne kaza. Tunda ai da yawa da yawa akwai mutanen da su ne suke zagi na in ce ga abu a zo a yi mining ko a yi ga Pi, sai ga mutum ya danna min zagi. So amma ban taɓa zagin wani ba, amma su da kansu suke dawa, "Cizo, wallahi da mu na ɗaya daga cikin wanda muke zagin ka. Lokacin ba ma bincike, kawai molan kai muke yi kawai, da mun ga comment, da mun ga kasa abu ko mu comment na zagi ko cin mutunci. Amma da muka je muka bincike, muka gane cewa ashe abin da kake faɗa gaskiya ne." To kai ma ka je kai. A kalli wannan bidiyon, ka kalla. Muddin kana buƙatar jarin da za kai ma za ka taimaki kanka, ka taimaki iyalanka da mamanka, to ga dama ta zo. Jari in kana buƙatar na dala, na naira, bari magana akan naira, ₦800,000, miliyan 2, miliyan 3, kai har zuwa miliyan 5. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka tsaya ka dage, wallahi za ka samu. Kuma wannan magana ina gaya ma har cikin zuciya na ne. Idan na yi ƙarya nan gaba, ni da kai za mu ga mai ƙarya. Yawwa, dan haka ka kalli bidiyon nan yadda za ka buɗe Interlink da kuma yadda za ka buɗe Berry. Duka kyauta ne, baka buƙatar ka sa kuɗi. Interlink ana danna mining duk bayan awa 3. Berry shi kuma ana danna mining duk bayan awa 12. Shikenan abin da za ka yi.
Allah Ubangiji ya ba mu ruwana. Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, ko ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da zaka kira da shi. So sunan ka zaka sa asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai shiga akan ɗinka ya samu sata mara kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunan ka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali sunan Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana in sunan ka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunan ki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa sunana Chizo 12 yanda ka gan shi a rubuce. In kuma ne gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin da sama kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa ga na ƙarshe da sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan wajen mining ne. In ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan ka daddana su, za su dan sama talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account din ga balance din shi na guda 61, 61.2. So nan zaka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonar ka ko mota ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara in kin tara, to zan na miki da zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Buƙata ka sa kuɗi. Ba ki buƙata ki sai da kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane?
Ga kuma yadda ake buɗe Interlink.
Ga masu so su buɗe, so ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin.
Da zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga waɗanda ne za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa.
Yawa za ka create number guda takwas zuwa tara ake so ka sa.
In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canza wani number. Yawa idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke ba da shi ma 20.
A farko ka shiga cikin account ɗinka, kun gani screen wannan na farko, wannan wata na farko. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Interlink, wannan abin da suke wuwucewa na saman account ɗinka, so ka jira za ga wannan hoton ya zo wucewa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, so a hoto na biyu zai nuna maka sign in, sai ka danna sign in. Kana yin sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in. So daga nan wadan, so na uku kuma ka duba, so ka ja ƙasan, ka ja saman waya, ka dinga ja, ka ja daga, ka daga sama, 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 ka daga sama. So idan ka je can daidai nan wadan, kun gani, daidai nan wadan, kun gani, so zaka ɗauki invitation code, ga nawa, zaka yi amfani da nawa, ka sa shi a wajen. In ka sa shi a wajen, sai ka danna mene? Sai ka danna submit. Shikenan, abin da zaka yi ka gama, ka shiga cikin tsarin. Kai ma zaka iya ɗaukar naka invitation code ɗin Ka je ka tura wa wanda ka san cewa yana Interlink, ka ce gashi na shi ma ya je ya sa. Abin da zaka kenan, ba kuɗi zaka sa ba. Kawai ne ɗauka an ce za a raba kuɗi sai an bada kuɗi. A'a, ba irin wancan abin da ake cutar mutane bane ba. A'a, ko sisi ba za ka sa ba. So za.